Gaskiya ni ban saba ta ko gani ni a ido ban taɓa ganin Professor Abdullahi Pakistan ba. Shugaban hukumar alhazai ta Najeriya, ko a ido haka in gan shi da na ganka haka, eh, ban taɓa ganin shi ba. Eh, ban, sai dai ina ganin karatuttukan shi da kuma ganin shi kaza, amma lillahi wa rasulihi na yaba masa matuƙa bisa yadda ya jagoranci aikin hajji na wannan shekara. To sai ya ce to taken aikin hajjin bana abubuwa biyu ne ga ɗan Najeriya. Abu na farko, a yi ingantaccen aikin hajji, domin ya ba malamai dama su zo ta kowace jiha, banda jiha abinda suka tanada na malamai ma akwai na gwamnatin tarayya wanda za a ƙara musu don a wayar da kaɗu masu ingantaccen aikin hajji. Sai step 2, mataki na biyu, ya ce kuma don a roƙa ma ƙasa addu'a a samu zaman lafiya, shugabannin su mulke mu akan daidai. Malam, ban san me za ka yi tunani ga irin wannan tadabburi da Allah ya bashi ba da kuma nasarorin da ya samu. Na san ka kalli yadda aka yi aikin hajji da nasarorin da aka samu.
Hakika ya yi abin da ya kamata a jinjina mai ƙwarai matuƙa. To amma idan ka lura, abu biyu ne suka taimaka: ilimi da kuma yawan shekaru. Idan ilimi ya haɗu da yawan shekaru, za a samu tunani mai zurfi. Amma in ya zamo ga ilimi ga yarantaka, sai ka ji alamun fisgan yarantaka nan tare da mutane. Shi yasa kake ganin akan ce kullum a riƙa alaƙa da manya-manyan malamai, kar a yi nesa da su. An ce ta yaro kyau take Ba ta karko.
ba ta karko.
To wannan abin ya taimaka masa. Iliminsa ya sa shi kishin wannan al'umma, ya sa shi kishin ƙasarsa. To domin duk musulmi aikinsa ba iya bauta wa Allah kaɗai ba ne ba, har da ba da gudunmawa gurin raya ƙasa. Huwa allazi ansha'akum min al-ardi wasta'amarakum fiha. Allah ya halicce mu daga ƙasa ce mu bauta masa, daga ƙasa ya halicce mu ce mu bauta masa, amma ya ɗora ma nauyin gina duniya. Wasta'amarakum fiha. Babu makamin gina duniya kaman al'amnu wal istiqrar, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk al'umman da ta rasa zaman lafiya, ta rasa kwanciyar hankali, to ta tashi daga al'umma. Duk hatta ibadan ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka ya ce ai addu'a akan kaza kuma ƙasar ta zauna
In ta zauna lafiya.
To za ka samu in babu shekarun masu yawa, sai wani abu ya riƙa fisgan mai wa'azi, ya manta da wannan abin da yake haifi ke faɗa zai kai zuwa ga rushewar ƙasarsa ko rabuwar kan al'ummansa ko wani tashin tashina wanda zai haifar da wani bala'i kuma daban. To saboda haka shekarunsa da ilimi sun yi amfani a wannan Saka masa.
Sun yi amfani. Amin ya Allahu, amin ya Allahu.